Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na rufin baki, sirri ne na ɗaurin baki. Abin da ake nufi da ɗaurin baki ko rufin baki, idan ana so a rufe bakin wani mutumi akan wata magana, ko ana so za a rufe bakin wata mace akan wata magana, to ana amfani da wannan sirrin domin rufin baki, domin ɗaurin baki. Kuma wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne na rufin baki in sha Allahu ta'ala. Wanda wannan sirri in dai an yi shi don rufe bakin wani akan wata magana, ko idan an yi shi don rufe bakin wata akan wata magana, to bakinsa zai rufu in sha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na ɗaurin baki, laƙani ne na rufin baki, wanda in dai ana so a rufe bakin wani mutumi akan wata magana, to idan an yi amfani da wannan sirrin bakinsa zai rufu akan wannan magana. In dai ana so a rufe bakin wata mace akan wata magana, to in sha Allah an yi amfani da wannan sirrin, to bakin mutum zai rufu, ba zai iya yin wannan maganan ba in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, sai dai bisa tsari mu gaskiya kamar irin wannan sirrin ba ma faɗan yadda ake yin sa har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so zai yi. Idan mun ga wannan abin ya kamata, ya dace, ya cancanci a yi, to in kuma mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, to dama gaskiya mu ba ma faɗa har sai in mun ji daga wajen mutum. In mun ga abin bai dace ba dama ba mu faɗa ba in sha Allahu. To 'yan uwa, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma irin mutanen Nijar, Libya, Togo, Kamaru, Burkina Faso, Algeria, Gabon, Ghana, Sudan, Central Africa, Mali, duka muna muku fatan alkhairi da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da kuma 'yan uwa da suke nan Najeriya, duka muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kuma in sha Allah dukkan wani mutum idan yana neman wani ƙarin bayani akan wani abu, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar zai same shi da yardar Allah. 'Yan uwa, bisalam.